Akwai masu tunanin cewa babu mata maza. Me wannan tunanin ya ajiye wannan tunanin. Idan bai sani ba ne ya je ya nemi ilimi, in kuma ya sani da gangan ne, to muna fata Allah ya kawo shari'a. Ya ce wallahi abin ya daɗe yana ci mutuwa ƙwarya, amma daga lokacin da na saurari karatunka na suratul laili, wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wal untha. Ka san a daidai wannan gabar wa ma khalaqa dhakara wal untha, na buɗa cewa da abin da Allah ya halitta tsakanin namiji da mace. Na ce to ba wai iya namiji da mace ba ne, akwai wanda na tsaka tsaki. Kuma shi dama amfanin ilimi a faɗaɗa shi, amfanin ilimi a buɗa shi. A cikin buɗawan da zaka taimaka ma wani ka warware masa wata matsala da ke damunsa. Ce dalilin wannan karatun da ya ji shi yasa hankalin shi ya dawo cikin jikin shi, ya ji cewa ya kamata duk yadda za a yi yaya zai samu nan ba ta ya tuntuɓe don ya samu mafita. To babban mafitan da basa shine a tafi asibiti, tunda yana so a je a duba. Idan dai tabbas ta fi ƙarfi a ɓangaren mace, to shi kenan a maida ta mace abu ne mai sauƙi. Idan kuma ta fi ƙarfi a ɓangaren namiji, to kuma fa la hawla wala quwwata illa billah, sai dai ka yi haƙuri kawai ku haɗa abota da shi kawai, shi kenan da exchanging number kawai abokinka ne. Allahul musta'an. Wallahi jarabawa ce. Ku taya shi da addu'a, ku taya shi da addu'a. Kuma na san zai ji karatun. Ba shi kaɗai ba, na san akwai masu matsalan da yawa. Idan kana da wannan matsala ɗan uwa, ba matsalar rufewa ba ce. Ke ‘yar uwa da kika ga wannan matsala a jikinki ba ta rufewa ba ce, ki buɗe ta. Kai da kake cikin maza kasancewa ƙofa ka biyu ce. To a abin nan ka yi bayani, a nema maka magani, ka samu waraka. Don wasu za ka ga sosai abin girma yake da zai iya aiki sosai. Wani kuma ɗan ƙarami ne, an ce abin, ya ce to ya ce ai yana da girma, amma dai girman shi duka bai wuce ɗan yatsa irin yatsa na kusa da babban hannun nan. Bai wuce haka. Kuma yana tashi, amma ya ce bai da ƙofa. To kuma dai menene? Kaga ƙila abin zai iya zuwa da sauƙi. Ƙila shi wannan tunda bai da ƙofa za a iya cire shi. Can inda yake tunanin ba ƙofan za a iya buɗe ƙofan. Nan kuma da ake tunanin ƙirjin babu komai irin na babe, lafiya lau za a iya tsoro da shi ya fito ai. Za a yi tsoro da shi ya fito. Kaji ka kuma. Karatu ne. Ɗan ƙarami aka mai da shi ƙatoto. Ƙatoto aka mai da shi kamar babu. Ko baka taɓa gani ba? Wannan wani karatu ne na zamani kwana-kwanan nan. Kwanan nan ba ko daɗewa muka ga wata gari guda ta yi uku na ko huɗu na. Ƙirjin nan cike yake dam. Sai gashi ta je ɗan kwana biyu an daina ganin ta, ta dawo kamar ni. Ƙirjin koya aka yi da shi, shi ma dai an ta takure an rarrage shi. Da an kwashe kayan. Ana yi. Zamani ne Allah ya kawo mana. Wani sai ya girma abin ke da bayyana. To sannu a hankali, sannu a hankali, wanda duk Allah ya jarraba irin wannan jarrabawan to ya sani yana cikin jarabta ba kankanuwa ba. Musamman shi wancan da ya yi wannan aure. A kashe kuɗi a aure mace kuma ya kasance ɗan uwanka ka auro. An samu jarabawa. Kada a zo a yi ta laifi. In ya zamto cewa zurfan namiji ne, me matsayin namiji a wurin namiji haramun ne.
A yanzu tana biya masa buƙata da hannu. Shin ya halasta matan mutum ta biya masa buƙata da hannu ko da ƙafa ne? Ya halasta. Kai ko da ido, ko da baki, ko da hanci, ko da kunne. Duk inda za a sa jikin nan a biya maka buƙata ya halasta, in dai ba dubura ba ne. Ka gane ai? In dai ba mene ba? In dai ba dubura ba ne, duk inda za a sa a biya maka buƙata, in dai matarka ne, ya halasta. Amma abin duban shine, shi ita wannan ɗin macen ce gaske ko kuwa namiji ne? Ya halasta ɗan uwanka namiji ya luliya maka azzakari haka kawo? Bai dace, bai halasta ba. Allah sa muna ganewa. Karatu ne ba. Kuma buɗe shi ake yi. In ba an buɗa ba, wasu ba za su gane ba. Waccan gabar da ne karatun da Allah ya sa ba a buɗa ba, to haka zai ta zama cikin wannan damuwa. Amma ko ba komai yanzu ya ji daɗi, ya kuma ma malam addu'a cewa Allah ya jaddada wa malam rahma, ya ce Allah ya ji kan malam Yawo. Mu kuma babban daɗin mu a rayuwa, ni babban abin da ke ƙara sanya ya mana rai a ce Allah ya ji kan malam Yawo. Wallahi malam, da an ce Allah ya ji kan malam.